Idan wani ya zo neman taimako a gunka, ba shi da shi, yana buƙata, ya cancanta, kai kuma kana da halin ka taimake shi, sai ka ce mishi ya yi haƙuri. Wannan abin da ya nema, in 5,000 ne, in 1,000 ne, ka hana, ka ce mishi ya yi haƙuri, to insha Allah 1,000 nan sai dai ka je ka gyara mashin ɗinka da shi, amma ba za ka ci, sai dai ka je ka yi gyaran mota da kuɗin. Domin mala'ikan abin da ya ce, Allah, duk wadda aka nemi ya taimaka ya ƙi ya taimaka, abin da ke hannunsan Allah ka talafar da shi. Shi yasa kana shiga gida sai a ce maka baban wani, jikin wani fa yayi zafi, to sai ka je kemis, abin da ya neman ka hanan, sai ka je ka sayi magani da shi ma yaro. Amma dai a barka ka more shi, ba za ka more shi ba. Shi yasa ita rowa ba ta da rana banda sharri. Rowa banda sharri wa ma'abucinta ba ta da rana. Shi kuma wannan da ya ce Allahumma a'ti munfikan kalafa, ka gwada in dai za ka taimaka, to da ka ga buɗi. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Idan ka buɗe hannunka, Allah zai yalwata maka. In ka buɗe, Allah zai yalwata maka. Kar ka saka wayonka a cikin abin hannunka. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akihi. Annabi ya ce Allah na shirye ya taimaki bawa matuƙar bawan zai taimaki dan uwansa. Matukar zaka taimaka, Allah zai taimake ka. Annabi ya ce zan rantse muku da Allah, sadaka da taimako bata taba tauye dukiyan wani ba. Da gaske ne ko ba da gaske ba? Da gaske ne. Saboda ka in kana so hanyar ta buɗe, abin da ke hannunkan ka gwada da shi, Allah sai ya buɗa maka.